To, masu kallon mu kai tsaye akan wannan shafi na Labari Na Series a daidai wannan lokaci, kamar dai da kuke gani, ba sai an gaya muku ba. Ɗaya daga cikin jarumin ku ne wanda aka yi wa auren dole, wato Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda Assassin kenan, wanda za kuka sani da Lukman a cikin shirin Labari Na, wadda kai tsaye yanzu hakan nan za mu ɗan yi tattaunawa da shi bisa ga wasu 'yan tambayoyi kan wasu al'amura da suka shafi shirin Labari Na ɗin da kuma wani lamari ma dai da ya taso a ɗan wannan lokacin, insha Allah. Malam Yusuf, a matsayinka na jarumi da ya fito a cikin fina-finai da dama a Kannywood, yaya za ka kwatanta rawar da ka taka a sauran fina-finai da kai da kuma na shirin Labari Na?
Salamu alaikum. Sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Lukman a shirin Labari. To dai shirin Labari Na gaskiya ba abin da za mu ce sai dai godiyar Ubangiji, tunda fim ne wanda ya zama sila wanda har ku kanku muke ganawa da ku yanzu. Gaskiya rawar da na taka a cikin shirin Labari Na, ni kaina daga farko ta bani mamaki, daga baya kuma bata bani mamaki ba. Sai kuma ta burge ni. Da daga farko da yake farkon fim ɗina ne, gani nake kamar ma ba zan iya ba. To sai daga baya kuma da irin da taimakon Ubangiji da kuma irin yabo da nake samu daga gurin ku, sai na tabbatar cewa na yi ƙoƙari.
To, kamar za a iya cewa na ji ka ce Labari Na da shi ka fara, shi ne fim ɗinka na farko kenan?
Shi ne fim ɗina na biyu zan ce ko na uku.
Wanne ne na farko, wanne ne na biyu, wanne ne shi?
Akwai wani fim, Wani Kwarto.
Na'am.
Sunan shi Wani Kwarto, sannan kuma sai Camfi.
Na'am.
Camfi shine na biyu.
To, a bisa ga rawar da kake takawa a Labari Na, menene kake gani a matsayin darasi na abin ɗauka ko koyi ko na kaucewa bisa ga abubuwan da Lukman yake yi a cikin shirin Labari Na?
Eh to, gaskiya a abubuwan koyi wanda Lukman yake a cikin labarin, ce fa ku koyi soyayya ba ta irin wannan da kuka da wannan.
Na'am.
Wanda ya haƙuri.
Na'am.
Gaskiya a role ɗin da aka bawa Lukman na farko a season 1 da 2, haƙuri ne, sannan kuma yana da uzuri. Duk lokacin da aka yi mishi ko ba daidai ba ne, zai ce kawai ba mutum baya sane ne. Idan Sumayya ta ɗan yi min wulaƙanci kuma na gane da wulaƙanci ne, amma bai hana ni taimakon ta ba. To haka ake so kowane ɗan adam ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙuri da yi wa mutane uzuri da kyautata wa mutane zato. Wannan shine kaɗan daga cikin halin Lukman da ya dace al'umma su koyi da shi.
To, saɓanin haka fa?
Kamar?
Misali, akwai wani abu da kake ganin a bisa ga rawar da kake takawa mutane kar su yi su kauce masa a cikin abubuwan da kake a cikin shirin Labari Na?
Eh, akwai irin soyayya blindly.
Na'am.
Baka ba wa Allah zaɓi, ka dinga tunanin cewa wayanka ne zai baka soyayya ta ƙarfin tsiya. To wannan abin shi ya dace mutane su koya su kaucewa. Wanda Labari Na ko a na wannan satin ya nuni da haka. Cewa ka koma wa Allah ya zaɓa ma, baka sani ba zaɓin Ubangiji ya fi. Zaka zo ba mamaki sai aman ka ji a lokacin baka son ta. Sunnar ɗan adam ce. Sai ke gani wayan shi ne zai bashi abu. Kuma ba haka ba ne. Sai ka je ka auro ita Sumayyan, ba mamaki ma ba abokiyar zama bace wadda za ku daɗe. Ba mamaki ma ba ita kuma ba ma kai take so ba. Sai ta zo gidan gashi kun hayayyafi 'ya'ya, kuma kaga ta zo ka same ta da wani illegal abu. Ta zo ta kassara rayuwarka. Idan Allah ya zaɓa ma, sai kaga ka sami mai hankali, mai nutsuwa wadda ta zama abokiyar rayuwa, kuma soyayya tunda Allah shi ya halicci san, sai ya zo ya sa ma shi ma da nutsuwa. Wannan shine.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al-Ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma, rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al-Ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binnetan da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan adam, yasa muke ba wa kowa kulawa duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya ta mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyanmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci.
Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: Saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma ko sammu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.